Al'ummanmu na jihar Borno, yanzu haka ƙarfe 12 da minti 8 an kawo hari cikin Konduga. Za mu fita, za mu kai gudunmawa. Allah ya taimake mu, Allah ya ɗaura mu a kansu, Allah ya sa mu yi nasara a kansu. In kuma su suka yi nasara a kanmu, Allah ka gafarce mu, Allah ka ji kanmu. Jama'a, duk wanda muka yi musu kuskure, muna roƙon alfarman da su yafe mu, mu kuma duk wanda suka yi mana mun yafe musu. Ya Allah, Allah ka kare mu, Allah ka sa mu dawo lafiya. A taya mu da addu'a, 'yan uwa a
Wato jama'a, har ga Allah ban so ne bidiyo akan abin da ya faru a Maiduguri ba, amma ya zama dole ne sai na yi bidiyon. Kuma ba komai ne yasa na fara cire al'amura na akan Maiduguri ba, irin rashin samun haɗin kai da kuma ɗaurin gindi da zaka samu a gun matasa 'yan Maiduguri wanda dan su kake yi, gwagwarmayar dan su kake yi. Yau idan matashi da mu muka tashi, ba wai ni za a taimaka ba, al'ummar mu da iyayenmu da 'yan garinmu su za su taimaka. Yau amma dalilin me idan muka yi ɗin, wa'inda suke muke ganin cewa suna da followers ɗin, ko kuma muna ganin cewa za su iya faɗa murya ta ji, ko kuma su sa a canja gwamnatin, ko ba ko ana so ko ba a so, za ka same su da su da gwamnatin duk bakin su ɗaya. Kuma duk duniya kowa ya san cewa gwamnatin Maiduguri 'yar ta'adda ce, da ita ake haɗa baki ake wannan ta'addancin. Yanzu gashi bayan harin da aka kai Gushe na Gwoza, wanda ni duk a rashin mutunci na na ga hare-hare daban-daban na bidiyo na komai, amma ban taɓa ganin inda 'yan Boko Haram suka yi ta'addanci, suka yi rashin mutunci, suka kashe jarirai da yara ƙanana, suka yanka kan sojoji suna yin bol da su yadda kuka san ana ƙwallo haka zaka gani. A taka wuyan soja, sojan ka malam soja, a taka wuyansa a ce wannan ai shine kaza, wannan ya tura wannan, wannan ya tura wannan. Sai a wannan harin sun kashe mutum sama da 100, kuma sun tafi da sama da 100, kuma sun rikita garin sun ƙona shi, amma shiru kake ji a duk lokacin da muka zo muna faɗa. Kuma fa yanzu waɗanda suka yi wannan kisan ba, waɗanda suka yi wannan kisan suka kashe mutanen gari da yara, kana ganin har da jarirai da komai ɗin fa, sai ka kama sojoji suka musu rashin mutunci fa, da za su zo su ce mun tuba, gobe kuma su za a ba bindiga su yi gadin ka, kuma baka isa kai musu kallon banza ba. Kuma haka kawai lokaci ɗaya za a nemi su a rasa, sai sun gama sirrin sanin bayanan sirri da komai da komai, sai a nemi su rasa, sun koma gun yan uwansu. Ba dole ta'addanci yawa a cikin Maiduguri ba? Ba dole ta'addanci yawa a wannan ɗin? To yanzu ba ma wai wannan wanda aka yi aka kashe mutanen nan ba, yanzu ga yan Konduga can. Yanzu magana nake muku, cikin daren nan ana nan ana fafatawa, nafsin irin abin da suka yi a Gushe ta Gwoza shi ake so a yi a Konduga. Gashi na bayan Allah yan goran mu wanda ba su san hawa ba san sauka ba, ba a ɗauki bindigar kirki ko kayan kirki ko kuɗin kirki an ba su ba, haka za a je a kai su, su ma a je a fafata da su, ba a bar sojoji ma barantana su. Amma a kullum idan muka zo muna cewa hanyar da Zulum yake bi wajen cewa Maiduguri ta zauna lafiya ba hanya ce da za a samu zaman lafiya ba, hanya ce wacce za ta taɓarɓara, za ta taɓarɓara, za ta taɓarɓara Maiduguri, kuma in za a shekara 100 ba za a taɓa samun zaman lafiya ba. Amma wasu daga wannan lokacin zagin mu suke, suna cewa ba mu san ma abin da muke yi ba. Ƙarshe mata suke mu ne ba ma son zaman lafiya, su gwamnan su, gwamna adali ne, yana son zaman lafiya. A hakan baka kare gari ba, ba kuma ka zo ka ɗauko waɗanda suke kashe mutane, wanda ya kashe uwar mutum, ya kashe uban mutum, ya tashi garin mutum, ya yanka soja, ya yanka shi, ya dinga bol da kanshi, ya yanka ƴaƴa mata, ya tafi da ƙannanka da komai, kuma shi za a zo a ce ya gadin ka. Kuma idan ya zo gadin ka ɗin nan, ba a yanke masa ko ina zai shiga a cikin garin ka, inda kai baka isa ka shiga ba, haka tubabban ɗan ta'adda zai shiga, ya je ya gama ganin sirrin. Wani lokaci ma sai sun haɗa kwamba, an haɗa su da sojoji ko kuma da 'yan ƙato da goron, je su buɗe musu wuta su koma jeji. Sannan su je in maharin za a kawo su, za su bada labarin yadda gurin yake, da su da na jejin duk bakin su ɗaya. Amma baka saka bincike su kuma baka saka musu kallon banza ba. Kuma a hakan idan ka fito kai magana akan gwamnan, duk duniya ganin shi ake yafi kowane gwamna adalci. Gashi nan har yanzu jiya yau, kuma a hakan daga ya sha, sun sha giyan su, sun sha giyan mulkin su, tsabagen rashin mutunci da rashin adalci. Yanzu duk da irin wannan kashe-kashen da aka yi, gobe kuma yake ji an ce an gyara wani gari, za a maida shi, za a maida garin. An gyara wani gari, dole 'yan ƙauye 'yan gudun hijira a tashe su koma garin su. Daga sun koma kuma a zo a kama su, a yanka su, a tafi da su, a je a ƙara zamar da su bayi. Baka ba mutane zaman lafiya ba. Yau garinka baka saka tafiyan kilomita 10 ba. Yau Gajiram, ina Gajiram, ina Maiduguri? Ina Gajiram, ina Maiduguri? Ko ihu kai daga Gajiram, dan Maiduguri sai ya ji ka, dan Bagaro, dan mai dan Giwa Bara sai ya ji ka, ko dan Bagaro sai ya ji ka, ko ihu kai daga Gajiram. Amma yanzu Gajiram gashi an je an shige ta. Amma kullun ce mana kuke yi an samu zaman lafiya, 'yan tsinannu wulakantattu. Kullun ce mana kuke yi an samu zaman lafiya. Kullun ce mana kuke yi babu Boko Haram. In ji ubanku ne babu Boko Haram din? 'Ya'yan shegu kawai, ku dai kawai ku danna duniya, ku danne wa duniya domin a ce garin ku babu ta'addanci, kuma ga ta'addan. A haka ma fa wanda ya fito kenan.
Banda wanda ake tutturo mana a gaya mana an kashe mutum kaza, an kashe mutum kaza, an ɗauke kaza, wannan ba ma ba. Wallahi da zan dinga bayani akan abin da yake faruwa a Maiduguri, da na daina posting ɗin kowane abu sai da Maiduguri kawai. Wallahi ban yi niyya yau ba ma, saboda kawai abin ne riga yawa, abin ne riga yawa. Amma mutanen ku tashi ku nema kanku yanci. A babu wannan, babu wannan kawai. Kun kwammace a raba muku shinkafa, kun kwammace gwamnan ku ya zo ya ce kaza lafiya, kaza lafiya. Ina lafiya ana? Ana ta bin ku, ana muku kisan gilla, kuma gwamnoninku suna ƙara mayar da ku, ana ƙara kashe ku, kuma a hakan kun ja baki kun yi shiru. Kun kwammace ku zama mabarata, a dinga bin ku da buhun shinkafa ɗaya buhun. Wai ɗan Maiduguri ne a zamanin da, lokacin da take form of nata, lokacin da take zaman lafiyanta, har shine zaka ɗauki abu taimako ka bashi, ba sai dai ya baka ba. Kun kashe mana ko ina, kuma kun zo kun mai da mutane bayi mabarata, kuma a hakan ma ku kare lafiyansu ba, kuna maida su kuma ana bin su ana kashe su. ‘Ya'yan tsinannu wulakantattu. Akwai lokaci, a ci gaba da addu'a. Za ku maimaita tun a duniya kafin mu je lahira. Wallahi Allah ba zai bar ku ba sai ya wulakantar da ku. Allah ba zai bar ku ba wallahi sai ya nuna muku isharar ku da ranku da rayuwarku, kuma a gaban ku wallahi sai kun ga yadda za ku zama. Na rantse da Allah, jinin nan da haɗin bakin ku ake zubar da shi, da sanin ku ake zubar da jinin nan, da kirkiran yan ta'addan nan da suka hana mu zaman lafiya, suka sa muka tarwatsa a duniya, kuka kashe mana iyayenmu, kuka kore mu a garuruwanmu, muka zama yan gudun hijira, wasu ma suna hannun yan ta'addan suna nan, in banda faɗe da ciki ba abin da suke musu. Na rantse da girman Allah sai kun ga ishara, ba sai kun mutu ba shugabannin Maiduguri. Sai kun ga ashara, ba sai kun mutu ba gwamnati, shugabannin Najeriya. Yan daudu kawai. Gashi nan sojojin da kuke ta cewa kaza kaza, gashi nan yanzu soja ne ake yanka shi, ake bol da shi, ake passing da shi, ake passing da kanshi ake passing da shi. Kuma hakan ba tsira ba, gobe ana yi, jibi ana yi. Ina za ku kira wa za ku kira su kare bayan ku da kanku sa kanku cikin masifa?